بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونصلي على رسوله الكريم، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Afwan malam, kama sosai ko za ka ɗauki abin ka je can tsakiya. An sami jinkiri bayan jinkiri. Na farko dai, kamar yadda ya riga ya gabata wajen ƙaddamarwa cewa dama akwai wani irin nau'in ijtima shi ma kamar ya kama da ijtima wanda yan uwa mata kan yi kamar wata uku uku. To kuma yau sun yi wani suna kiransa tadrib, wato yau kuma suka kammala wani haka wanda ya zama so da yana kan yi magana wajen kammala shi sai zama wani ya ɗauki dogon lokaci. To kuma da na ɗauka dai akalla ko daga 10 zuwa 10:30 mun zo nan, sai zama 10:30 ma mu ba mu taso ba. Saboda haka muna neman afuwa dangane da wannan. To kuma ko me zan faɗi dai, dama kammala ijtima'i ne ba wata magana ce ta musamman ba. An riga ya an san an yi wani taro ne wanda ya karatuttuka da sauransu. To asalin wannan taro da irin wanda muke yi a masallaci, mun fare shi ne da nufin mu samu wani lokaci da za mu yanke daga harkoki na yau da kullum, mu shagalta da ayyuka na ibada na tsawon wani lokaci da neman kusanci da Allah, wanda a daidai wannan lokacin za mu amfana ta hanyoyi da dama. Na farko, mun ɗan yanke daga rayuwar yau da kullum. Na biyu kuma, mun shagalta da abin da ya danganci makomanmu gobe kiyama. Sannan kuma muna ɗan taɓa 'yan karatuttuka a lokaci guda bayan ayyuka na ibadodi, wanda kuma muna yin wannan ne a masallatai, wanda muka yi la'akari da hadisan manzo da suke nuna cewa lokacin da duk waɗansu mutane suka taru a ɗaki cikin ɗakunan Allah suna karanta ayoyin Allah suna darasinsu a tsakaninsu, sai mala'iku sun lulluɓe su kuma Allah ta'ala ya ambace su a wajen waɗanda suke tare da shi. Za mu ga cewa to ashe in aka irin wannan taro, saboda kariyan da za a samu na mala'iku da saukan sakina daga sama, to zai zama wato kenan kariyar mala'iku ya hana shigowar shaiɗan. Saboda haka za mu iya fahimtar karatun sosai. Sannan kuma ga sakina da rahama da ke saukowa daga sama. Wannan kamar wani mataki ne na ɗan ƙaurace ma jama'a, inda so samu ne watakila da mun ƙaurace ma rayuwar ma gaba ɗaya ne, mun tafi wani wurin da ba mu da wata hulɗa ma da rayuwar gari, kamar a ce mun tafi daji ne wanda ke ba kowa kusa, ko kuma akalla inda muke a masallaci ɗin san mu ma ba mu wani fita, sai dai kawai mu zauna muna karatu. Domin wanda ke cikin rayuwa ta yau da kullum ana cakuɗawa da shi, to ba kasafai zai iya gane halin da shi ke ciki a rayuwa ba. Wato alal misali, idan kana cikin gari ana rayuwar yau da kullum da kai, kai ne kasuwa, kai ne gona, kai ne fira, kai ne tattaunawa, kai ne sauraron rediyo, kila ma kallon talabijin, karanta jarida da sauransu, ɗan tsegunguma ga sanan dai. To wani abu ne wanda yake sananne a kusan kowane lokaci wajen tattaunawa mutane ko wajen rubuce-rubucen su, za ka ga cewa ko da lokaci suna la'akari da wani abu guda, cewa a rayuwar da muke ciki akwai wata matsala. Wato a mutum ana ji akwai Ko wasu abubuwa da suke tafiya ba daidai ba, ko wani abu yana tafiya ba daidai ba. Wato dai mutum baya jin cewa rayuwar nan a yadda muke yin ta haka ya kamata ta kasance, ko kuma ko mene yayi daidai. Ko wani in ka taɓa za ka ga yana da wani tunani na cewa akwai wani abu da yake tafiya ba daidai. Wato ko damawa ita rayuwa ce kawai abinda ta dame mu, mu ci, mu sha, mu kwanta, mu yi bacci. To ko ita ce kawai ta dame mu, to akwai ta da matsaloli daban-daban. Saboda abinci da sha ɗin ma akwai waɗansu matsaloli tare da su, wurin kwanciyar ma da waɗansu 'yan matsaloli tare da su, kuma abubuwan buƙata na rayuwar yau da kullum su ma sun sami waɗansu matsaloli tare da su, ta yadda kusan kowa ka samu in ma yana tattauna matsalar rayuwa, sai ga yana nuna cewa rayuwar ba yadda ya kamata ta kasance ba. Ina fata an fahimce ni. Wato za ka samu koda ka kaɗan buɗe rediyo ka ji filin mu tattauna. To in suna tattauna wannan, ba za ka ji suna tattaunawa ne suna murnan cewa komai ya tafi daidai ba. Za ka ji suna cewa al'amura sun lalace ne, ko su ce tarbiyyar yara ta lalace, ko su ce yanzu an ce ana sace-sace, ana fashi da makamai, ko su ce ɗabi'o'in mutane duk su ba su da kyau, ko su ce ainihin cuce-cuce sun yi yawa, ko su ce hukumomi duk sun lalace, masu riƙe da hukumomi sun zama manyan-manyan ɓarayi, ko kuma su ce ba mai na girki, ba kananzir, ko su ce sauro ya cika cizo, ko su ce kuɗaɗen cizo da kuma da sauransu da sauransu. Kullum dai kaji dai maganan dai ana tattauna cewa da ita dai rayuwar dai ba ta da daɗi. To kaga fa mutum kawai ya rayu kenan, ya ci, ya sha, ya kwanta, ya bacci, ya zama jidali. Wato kullum ana batun cewa akwai wasu matsaloli ne, ana jin ba haka ya kamata rayuwar ta kasance ba. Ana son rayuwa marasa matsaloli, rayuwa wadda take za a ji za a yi ta cikin jin daɗi, tarbiyya ta kyau, ɗabi'o'in mutane ya zama yana da kyau, abubuwan da ake buƙata don a rayuwa su ma ga sunan birjik. To za ka kullum ana batun to ya za a yi haka nan, har kuma a kwatanta kila nan da waɗansu wurare a ce ai da za ka je wuri kaza za ka ga cewa ga komai nan birjik, amma mu nan ba haka ba ne. Da za ka je wani wurin ba su san cewa akan ɗauke wutar lantarki ba, nan kuwa ba wannan al'amarin ba, ko kuma ka je wani wurin ba a san cewa ma ana ɗauke ruwan famfo ba, nan kuma ka ɗauka kowa ne da irin nasu dai. In mutanen gari na cewa ba su da ruwan famfo, wasu kuma suna cewa a zo a yi musu rijiyar burtsatsai, wasu kuma suna cewa a yi labin shanu wanda shanun suna kafewa a taɓo, wasu suna cewa a yi musu wurin da za su yi gasu nan gasu nan gasu. To abin da ke ƙoƙarin ce shine wato a cikin irin wannan hali da kai in ana kuɗawa da kai yau da kullum, to ba da yana da wayan gaske ka gano menene ya janyo duk waɗannan matsaloli da ake ta tafiya ake ta faman tattauna a ciki. Tun da kai ma wani ɓangare ne na matsalan, kila kai ma kana haifar da matsalolin, kai ma kanka matsala ce. To baka san ba da wayan gaske ka san menene matsalar ma tukun. To amma da za ka ce bari ka gani, in ɗauki alƙur'anin Allah in je ɗakin Allah in ma manta ma da manta da kasuwa ɗin da gonan da kananzir ɗin ma da fetur ɗin da su mene duk a manta da su a ji ai karatu. Kila a daidai wannan lokacin sai ka riƙa gano waɗansu abubuwan da za a yayin da ake kara kaina da kai baka gano ba. Zan ba ku ɗan misali. Da a ce kana rawa, buga ganga yana ta buga ganga, yan rawa na buga rawa, to sai kai kuma kai ma kana cikin masu rawa. To ainihin sai kana tunanin rawan ba kyau, za ka iya ganowa, za ka iya gano ko rawanka da kyau ko ba kyau, ko sauran rawan mutane sun iya rawa ko ba su iya rawa ba. Amma da za ka ce to bari ka gani, bari ka fito cikin yan rawa ɗin, ka fito ka dubi rawan da kyau, za ka iya cewa lallai wancan ya iya taka rawa, wancan kuma hargitsinsa kawai ke, wancan kuma bai na bai. Wato kenan kila kuma ka gano wani abu wanda zai fi wannan, kila ka gano ma rawa ba abin kirki ba ne, ko ba haka ba? Tunda za can lokacin kai ka fito ne ka ga ma waya taka rawan ka take ne, to kila ma ka ake ashe aikin kawai ma kake rawan ma bai da amfani. To wato kenan kana cikin al'umma yana da waya ka gane ta. Sai wani wannan abin da ke in kun lura da yawa zaka ga wani abu ne wanda yake samamme a addinin nan, an nuna mana wata tarbiyya da mutum yakan yi ma kansa, wanda yake Allah ta'ala bisa ilhama ya kimsa mu manzonsa ya je kogon Hira, ya riƙa yin wani nau'i na ibada da ake ce mata tahannus. Tahannus wato kamar tunani ne, Wato Allah ta'ala sai kin samu manzon nan tun kafin a yi masa wahayi ya riƙa ƙaurace ma jama'a na birnin Makka, ya je kogo na Hira ya 'yan kwanaki, ya riƙa juyayin halin rayuwa yau da kullum. Tun a wani lokacin yake ganin cewa to lallai mutanen Makka, Qurayshawa, suna wani nau'i na ɓata. Iyayen gijin nan da suke bauta ma ba su mallaka musu komai, amma sun ce su ne masu iko, kuma sama da ƙasa baya da za a yi su zama kawai. Lallai ga sama ɗin nan rufi ne, muna gani kamar yadda ainihin silin ɗin nan yake ya rufe masallacin nan haka, haka kuma ita sama muna ganin ta gata nan kamar soro ne aka yi ma. To kuma ƙasar nan da aka shimfiɗa ba kawai ba, kuma taurarin nan da aka sa su ma ba kawai ba. Ya aka yi ga taurari muna gani suna sama, ba mu ga sun farfaɗo ba, kuma ba mu ga igiyan da ya taso daga sama ya riƙe su ba. Yanzu ai muna misali muna ina cewa sama ɗin nan kamar wannan silin ɗin ne, amma wa'annan kowane a dubi fankokin nan, ba ku ga wani ɗan tsinke da ya zo ya riƙe fankan ba? Ga wa'annan fitilun, ba ga wani abu ya riƙe su ba? To ainihin taurari da wata da rana fa, an hango wata igiya daga can da ta zarge rana ko wata na reto ko tauraro akan an hango igiya? To yanzu da zaka je ka gutsire wancan igiyan da ta riƙe fitilan nan, ka gutsire, me zai faru? To me yasa ainihin rana da wata da taurari ba su kakkaɓo ba? To wani irin waɗannan, wato mutum yana abin nan, mutum yana ta tunani, kamar yadda Allah ta'ala ke koyar da mu, ke cewa a cikin halittun sama da ƙasa akwai aya ga masu hankula, masu tuna Allah dare da rana, a tsaye da a zaune da kuma in suna kwance. To wannan tunanin irin waɗannan tun a wani lokaci Allah ya kimsa mu manzana yana ta tunani lalle mutanen suna na wani nau'i na ɓata, lalle duniyar nan ba kawai ba, kuma ba yadda za a yi Allah ya halicce ta a banza, lalle akwai manufa, ba haka kawai ne ba, da sauransu da sauransu, har ya zuwa ranar da aka yi masa wahayi. Kuma za mu ga bayan Allah da daman gaske, in muka duba tarihin, za mu ga sun shiga wani irin hali da ya kama da wannan. To wannan sai mu yanzu mun sami al'umma mu suna cikin wani hali na ɓaganiya. Kowane ka taɓa sai ce abu ba kyau, kowane ka taɓa sai ce komai ba daidai ba ne. Abin mamaki, abin ba daidai din ba, inda zaka sami ba ma guje manomi yana kace komai tsaf, sai ce a'a da dai, amma yanzu kan komai ya harbe. Inda zaka sami mutumin koma, kun san mutanen koma ma sun fara tsiyayewa ko suna komawa Kamaru, sun ce Najeriya ba daɗi. Kun san akan dutse suke, ba su ma saukowa, sai a sami mutum ya shekara da shekaru bai sauko ba. Ko wanda yake ce man ya taɓa hawa wani dutse haka, ya ka je ya gaida wani dattijo, wai shi rabon shi da ya sauko ƙasa shekara 40. Wai tun yana ɗan shekara 17 rabon shi da ya sauko ƙasa akan dutsen, yanzu kuma shekaran shi 57. Shi ne suka yi lafiya lafiya, shi kuna na ƙasa, shi rabon shi da ya sauko shekara 40. To har na kan dutsen ma sun fara cewa abubuwa ba kyau, sun fara gangarwa suna hijira. Kowane yana ganin waɗansu abubuwa dai suna tafiya ba daidai ba. Kamar yadda nake faɗi a wani nake cewa kai hatta mahaukaci ya san cewa abin ya al'amura sun canza. Wannan ban ji da kunni na ba, amma wani ya gama ya ji wani mahaukaci yana kokawa, yana cewa ƴan ƙwaya sun ɓata mana haukanmu. Ya ce da in kana mahaukaci in ka je sai a baka abinci, a baka kuɗi ka kashe, yanzu da ka je sai a ce maka ɗan ƙwaya ne ka tafi. Ƴan ƙwaya sun ɓata mana haukanmu. To kaga har mahaukaci ya san abubuwa sun su kurkuce. Kowane ya in ka taɓa zai inda za ka ce komai tsaftace ba ko akwai alamu akwai dai. To menene ne ya faru ne? Menene ya faru ne ainihin kullum mu kenan kuka? Kuma ya menene ya je wasu matsaloli muka faɗa ne? To menene kuma mafita? To wannan wutanan ne, wannan ne fake da wannan babban matsala. Wani in ka ce mishi menene zai janyo wannan, to amsoshin da zaka samu daban-daban ne. Amma inda zaka tambaye ka ce komai tsaf, wane ne zai ce maka eh akwai? Ko wane ce maka ko wanda ake cewa masana jin daɗi in nan ka je ka ce ai yanzu komai tsaf, sai ce maka to menene ya faru wanda ya zama ya abubuwa ba su zama daidai ba? Tambaya.
To kuma yaya meye magani? To wannan fa in ka je kana neman amsa fa menene ya faru ba daidai ba, to amsoshin da zaka samu daban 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 daban. Meye magani daban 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 daban. Akwai buƙatar lallai ya zamana mun gano menene ke damun mu, menene ko magani. Akwai wani abu wanda yake wannan sananne ne dangane da al'amuran ɗan adam. Ko da wani lokaci yana hankoron wani abu. Abin da yake hankoro ɗin kullum shine wani irin abu wanda mai yiwuwa ko ya same shi ko ba zai same shi ba dai, amma daidai kullum yana hankoron sa, yana hankoron ya sami jin daɗi na dindindin ya kuma kawar da duk wahala. Wato yana ganin yana son ya zama baya wahala sam, kuma ba wato ya zama sam na farko dai a rayuwarsa, ko da abin da suturan da zai sa, abincin da zai ci, wurin da zai kwanta, abin da zai hau, menene duk bai da matsala dangane da wannan. Sa'ilin nan kuma ya zama ba abin da yake damun zuciyarsa, ba ta ɓaci sam sam, ko da da matarsa ma baya rigima, ko da yaran ba abin da ke ɓata masa da kai, ko kan jariri ne ma bai tsaya mishi da hankali. Kullum da shi zaka ko da lokaci a dan kwansa zai ya dan tsaki abu kaza da mishi kenan. To baya son wannan abin da ya dame shi, ko ba haka nan ne ba? Kullum da haka da yana ƙoƙari na hankurin ya ga ya kawar da duk wahala ne, san baya son wahala, to kuma ya kore makura na jin daɗin. Kun san inda mutum yake hankoro a nan? To akwai wani wuri inda ake samun wannan abin da yake hankoro. Akwai wani wurin da san ba a wahala, san ba rai baya ɓaci, kuma ba abin da yake yayi karanci. Kai bilhassil ma saboda komi ma ya wadata na ma ba ma kuɗi, ballantana ce za a kashe. Wato ba kuɗin kashewa, ba naira a nan wurin sam sam sam. Saboda in ka ji ana batun naira ai wahala ne, za ka je kai sayayya ke. Ba albashi, kai ba ma aiki, kai ba ma kasuwa. Kaga nan ainihin kai aiki ka sha wahala a baka albashi, sannan ka je kasuwa kana wuce kai. To can ko za a baka ne kawai abin da ranka ya sarwa gashi, kuma ba abin da zai bata maka rai. Na san kun san wannan wurin. To nan ne kawai dan adam yake hankoro, sai dai ba tare da ya sani ba ne. Za ku ga ko kafiri ne yake hankoro ya samu, amma bai san hanyar da za a bi a je can ba. Amma kullum ruhin mutum can ne. Tana yawan mutum sai yake to me yasa tun a halittar mutum ya zama kullum hankoron can yake? Ai dama can, ai daga can ya fito. Ka duba tarihi ka gani, ai shi Adam ya zauna a wurin babanmu, da ya laifi ne aka koro shi ya zo nan gidan wahala. Saboda haka kullum hankoron ruhi ya koma nan, kullum ruhin mutum. To ruhi yana ba zai iya taɓa samun sakina da ɗumani na ba sai ya koma wannan wurin. Don haka ne kullum za ka ga wato kullum mutane suna ta kukan, kullum suna kuka ne, har ƙasashen da ake cewa sun ci gaba sai ka ga suna ta kuka, suna fama da wahala. Kai ce to wannan me faru ne, ina ne ba wahala? To akwai. To ɗan adam matsawan yana raye to yana cikin wahala, ba zai rabu da wahalar nan ba. Wannan Allah ta'ala dama ya riga ya faɗa, laqad khalaqnal insana fi kabad. Mun halicci mutum cikin wahala, wato mun halicce shi, mun sanya shi cikin wahala tun daga ɗaukan cikinsa har ya zuwa rayuwansa, har zuwa haihuwansa, har ya jarirantakansa, yarantakansa, samartakansa, dattijantakansa, tsufansa, mutuwansa, duk cika wahala ne. Ko ka yadda ko kar ka yadda, kai wahalalle ne, kuma ba za ka rabu da wahala ba. Kauce ma wahalar mu gani mana in kana iya, sai dai ka kauce ma wata wahalar ka faɗa wata. Ta yiwu wani ya ce ai duk matsalolin ma wato ainihin ba mu da abin da za mu ci ne, ba mu da kaza. To duk a samu waɗannan, akwai wasu san abinci ba su tunanin wai abinci kan ba shi ne matsala wurin, ko suturan sawa, har jirgin saman hawa ma ba matsala ba ne don suna da su, amma kuma ba su cin kwanciyar hankali. Akwai wani mutum ma da ake cewa ya fi kowa dukiya a Najeriya nan a wani lokaci, ba yanzu ba. To shi kenan sai ya mutu. Abin da ya kashe shi bakin ciki, an sace mashi jirgin ruwan shi mai jirgin mai wanda ya kwaso gishiri.
Ya shi dama ya riƙe ƙasar Najeriya nan, duk gishirin da aka kai aka sa a miya dama nata ne. Yana ɗan shigo da gishirin kaɗan, yana kwashe kuɗaɗen yana zuwa ne. To ana nan wata na ya je yana jiran jiragensa masu kawo gishiri, kawai shi kenan sai an ce ba ga jiragen ba, shuru shuru, sai aka ce ai barayi suka kaɗa jiragen, sai ya mutu. Baƙin ciki ya gaje ji. To mun gani wato koda ma wato a ce kana da tarkace, to kwanciyar zuciya fa za ka samu wannan. To akwai zuwa da suka kewaye kawo kansu da tarkacen duniya, sai ga kuma duka kuma ba su samu kwanciyar rai ba. Haka kuma masu riƙe da mulki, yanzu kila kai talaka ma ka samu ɗan wani wuri ma ka shangware ka kwanta abinka, kila ma a ƙarƙashin wata bishiya ka sha inuwa kai bacci, ba ka jin wani tsoron komai abinka. Amma wanda ke riƙe da ƙasan, da za a je a ɗan samu ɗan ƴan tsakoyi a watsa a kwano ce washar, kila sai ya yi fitsari a wando. Duk da yake gashi duk ga masu gadi ga komai, amma ba cikin kwanciyar hankali, yana ganin ko da lokaci za a zo a ƙwace mulki. Wato saboda haka ba inda mutum ke hankoro ɗin nan ya samu ba shi ana, ko ba lura ba, ba shi ana. Kullum shi wahalalle ne, je ka komi ina ka shiga sai dai ka fita daga wani nau'in wani wahalan ka bar wani. In mulki kake nema, in ka fita daga wahalan kai talaka ne, to za ka shiga wahalan mulki, rashin kwanciyar hankali. In baka da kuɗi ne, talauci na damun ka, ka nemi kuɗi, sai ka fita daga wahalan talauci ka faɗa wahalan kuɗi. Haka nan abin yake. In kai goro ne, kai mata, sai ka fita daga wahalan gwagwartaka ka faɗa wahalan aure. In kuma kana da aure ka rabu da matan, ka rabu da wahalan aure ka koma na gwagwarci. To haka al'amarin yake. Kai dai wahalalle ne kai, ko ka ƙi ko ka so, sunanka wahalalle. To akwai inda Allah ya tanaji wanda ba za ka wahalan ba, inda yake cewa la yamassuhum fiha nasabun wa la yamassuhum fiha lugub. Ba wani wahala na jiki ko kuma ainihin takura ko bakin ciki. Lahum fiha ma tastahihi al-anfus wa taladdu al-a'yun. Inda suna a cikin aljanna suna da abin da idanu ke ransu ke so da abin da idan su ke so ya gani. Kuma a cikin aljanna ba a jin tsoron dukiyan za ta ƙare, ba kuma a jin tsoron mutuwa. Don shi maji daɗin duniya yana tare da tsoro biyu. Tsoro na ɗaya, kada abin jin daɗin ya kuɓuce, la'alla mulki ne kada a hamɓare, mai dukiya ne kada dukiyan ta gushe. Tsoro na biyu, kada ya mutu. To duka biyun nan kuma ba zai tsere musu ba, ko jin daɗin ya gudu ya bar shi, ko kuma ya tafi ya bar daɗin, ko ya ƙi ko ya so. Ɗan aljanna kuwa baya jin tsoron za a ce mashi to ai shikenan ka sha daɗin ka gama, fita kuma. Baya ji har abada wanda ya shiga aljanna ba da fita. Sannan baya jin tsoron ma za a ce mashi wa'insu abubuwa sun ɗan sami karanci ya ɗan saurara, kamar a ce, kamar ya ce a kawo abu kaza, a ce to za ka ta a dafa, ina ba aljanna ba, ina ko da ka ta a dafa ba za a yi maka ba. Inda faffe ne nan lokacin da kaso nan yake da faffe, kamar yadda ka so shi. Saboda ma ainihin abin nan jin daɗi, ɗan aljanna in zai tafiya ma ba wai zai hau wani abin hawa ne ya ta faman wahala abu ne, a'a, gado ne zai kishin gida kai, shine zai tashi da shi. Kun san direba? To zuciyarsa inda ya sawwala za shi kawai sai ya tafi da shi kawai shi kenan. Kaga ba sai ya tsaya yana kama wani sitiyari ba, kawai sai inda ya sawwala za shi kawai sai ya tafi ya gan shi. Sannan kuma shi kuma ba zai mutu ba, kuma abin ba zai kuma tsufa ba. Ka san kuma ma nan ko maji daɗin duniya kuma yana nan ma wata nake da ya tsufa, in an sa gishiri a miya ya ce ba gishiri, in sa sukari a sha ya ce wannan ya ɗin sha ba sukari, ana faman zafi ya ce sanyi ya dame shi, tun da la'asar ya ce a kunna fitilla. Ka gani gashi da ransa amma ba zai ji daɗin ba. To aljanna ba wannan. To a taƙaice abin da ke ƙoƙarin shi dai a bisa gaskiya ɗan adam yana hankoron wani wuri ne wanda yake wannan wurin a aljanna kenan, ko ba lura ba. Kuma wahalan nan da baya so wanda yake ƙoƙari ya kauce mata, to Akwai kuma inda aka yi tanajin tsagwaron wahala kuma ba jin daɗi. Kun san wannan wurin. To shi ɗan adam yana tsakanin waɗannan wurare biyu. To a nan an rubuta masa wahala ko ya ƙi ko ya so, amma an ba shi hanya wadda za ta kai shi ga jin daɗin dindindin. To natsuwan zuciyarsa tana nan ne akan in ya kama hanya ya zuwa ma wannan kyakkyawan makoma. In ba nan a wannan yake ba, har abada shi da jin daɗi. Sai ka ga wanda ainihin ya gane da cewa mutum wahalalle ne ko ya ƙi ko ya so, to shi ne wanda zai ainihin ɗauki wahalansa ya sarrafa a tafarkin Allah. In kuka lura rayuwa yanzu da kafiri da musulmi ba ana shan wuya ba, duk ana shan wuya. Wayayye shi ne wanda zai ɗauki wahalansa ya sa wahalan a tafarkin Allah. Wani kuma sai ya sha wahalan a nan, na can kuma na jira. Ya kama hanya ainihin ya ta mutum ya rayu a nan rayuwa ta wahala, amma kuma in ya sarrafa a tafarkin Allah sai ya zama ya sami natsuwa na zuciya akan cewa a tafarkin Allah yake, yana kyakkyawan sa rai ga makoma. Haka nan ne waɗanda suka sha wahala a tafarkin Allah, sai dai wasu su ga wahalan amma su ba su ji, su ba su jin wahalan samsam. Saboda mene? Natsuwan da take tare da su a zukatansu. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Yana ƙarfafa mutane akan yaƙi cewa in kuna jin raɗaɗin yaƙi, su ma kafirai suna jin raɗaɗin yaƙi, amma kuna ƙaunan a wajen Allah abin da ba su ƙauna. Ko wani sare za ku sami sakamako wajen Allah, su ku ba su da wani sakamako. In sun mutu mutuwan banza, in ma sun rayu rayuwan banza, amma duk da haka sai su sha wahala, baƙin ciki kan baƙin ciki. Kai ko da ainihin ka sha wahala kuma kana da natsuwan zuciya cewa akwai inda baka. Don haka rai in ba ainihin wannan hanyar ta samu ba, to ta dinga damun mutum ke. Sai ka ga wato shi wanda ke rayuwa yake shan wahala a tafarkin Allah, shi daɗi yake ji a ransa, yana jin daɗi ne, sai dai wasu su gan shi yana shan wahala ne, amma a ransa shikenan daɗi ma yake ji. Kamar yadda waɗansu akwai wasu da abin nan bayan Allah da suke cewa wai da sarakan duniya sun san irin daɗin da suke sha da ba su yarda ba. Wato bayan Allah, in ba Allah saboda tsananin daɗin da yake sha a ransa, wato natsuwan zuciya da ya samu, za ka gan shi, za a gan shi kila ya sa wata ‘yar tufa ma wajila wajila, amma yana ta ambaton Allah, zuciyarsa ta ɗan faru da Allah, amma daɗin da yake ji a zuciyarsa malam, da a ce sarki ya san da daɗin nan, da ya ce a kama shi a kulle. To ko ma da zai sa shi a kurkuku ya kulle, irin daɗin da yake ji da a ce sarki zai gane daɗi a fita da shi, a hana shi wannan daɗin. Wato da ainihin da sai su yi masa hasadan daɗin. To wannan daɗi ke ne irin na bawan Allah, ya sha daɗi a ransa a kan cewa a tafarkin Allah yake, sannan kuma makoma aljanna. To wannan gane wannan fa yana da wuya. Wala Allah fa in fa ana cikin baganiya ne fa akai a komo, a kasuwa ne, a kantuna ne, a so inda zaka zo ka tsaya, ya jama'a ku saurara jama'a, assalamu alaikum, kun san an mutu za a tashi? Sai ce wannan albasan nawa malam? Eh, sai wancan kuma hala ko bai da kuɗi ne. Sai ya siya yansa kawai ya gaba. Zai ɗauka kila kai ma ka zautu ne, ko ba lura ba, ko kuma kana bara ne, in kai sa'a ya dan sa ya wurga maka naira ya wuce. Saboda haka yana da wayan gaske ya zama na a ɓagannen yau da kullum mun fahimci rayuwa, mun fahimci kawo kanmu. Kuma in muka manta da Allah, Allah sai manta da mu kawo kanmu, kamar yadda yake cewa wanda suka manta da Allah, Allah ya manta da su kansu. Mantawa da kai shine kai baka ma san inda kake nufa ba, baka san kanka ba, ba za ka gane da kanka ba sai ka mutu, sannan kuma ka gano ashe duk ka ɓannatar da rayuwanka a karin kawai. To akwai buƙatar lallai yan uwa su kasance suna dan daga lokaci zuwa lokaci suna ƙaurace ma al'umma, ko ba lura ba, suna dan tattaunawa akan al'amarin da ya shafi makomansu. To ina ganin wannan asalin ma mu yadda Allah ya so mu da mu fahimci hanya irin wannan din ne, sai kawai ta mana mu dan keɓe ne, mu dan gudu, ko ba lura ba, sai mu ɗauko littafi mu fara karanta, sai muka kai ya kai ya kai, ashe ma duk muna ta shirme. Lokacin mu hankoron kowa ne ana tunanin kai ne zaka zama in ka gama makaranta, zan zama kaza, kai kaza kaza, ai kai fa za ka yi kaza, shikenan. In ka samu sami samari na tattaunawa, sai batun irin ainihin gidan da zai zauna ko motar da zai shiga, ko kuma yana tunanin auren da zai yi, ko shi kenan labarin rayuwa ne. Ana saurara maka kai dai kai karatu ka zama babba. To mu a wannan lokacin da muka fara keɓewa a masallaci sai muka hango wani abu, da muka fara addini sai mutane suka ce mun hauka.
Mun zautu. Kuma wayannan me yasa ya ce to ai abin da kwakwalen ne fa muna ganin fa haka haka. To mu ko mun hango lahira ne. Akwai wani da wani ya ji wani ɗan sanda lokacin wani ce wannan ɗan yara ba su san opportunity cost ba. Ba su san opportunity cost ba, shi ɗan sanda ne ko kofur ne ma igiyan shi biyu haka. Ba su san opportunity cost ba. Shi ya karanta yana karanta economics, kwanan nan ma zai ɗauki jarabawan ordinary level. Ya san abin da ake ce mashi opportunity cost. Opportunity cost shine abin da za ka bari domin ka yi wani abu. Wato kamar wato suna cewa wannan a karatun boko ne. Kuɗin idan ka je ka ɗauki kuɗinka ka sai riga misali kasa. To suna cewa su a wurinsu ba kuɗin wannan rigan ba nairan da ka bayar ba ne, abinda nairan za ta iya siye maimakon riga wanda ka fasa siye ka sai riga. Ko ba lura ba? Wala Allah maimakon rigan nan da ka siya, kila kana bukatan ka sai keke, sai ka kwatanta keke dai zai kai ni wuri kaza da sauri, amma kuma riga kuma ta tsufa, sai ka bari a aje keken nan sai riga. To wai keken nan da ka fasa shine kuɗin riga. To wai wannan a karatun boko ne ba. To sai na ce masa, shi wannan sai na ce to sai na miki bayani, na ce ai mun san abin da ake ce ma opportunity cost. Sai tsaya na yayi mamaki ma na faɗa shi ga wanda suka zautu suna addini, so a ɗauka ma ya iya karatu ba. Sai na ce ai mun san opportunity cost. Sai tsaya na mamakin ma na faɗi kalma. Sai na ce opportunity cost shine kaza kaza, ne mishi bayani. Sai ce ai shi yana karatun economics ne, zai ɗauki ordinary level. Sai na ce masa to wannan ordinary level ɗin da za ka ɗauka, to na rubuta shi na gama shi yau shekara 10. Bayan wannan na yi wani gaba da shi wanda ake ce mashi advanced level, shi ma na yi. Sannan kuma na zo na yi digiri. Amma opportunity cost ɗin da muka bari shine muna tunanin lahiranmu ne. Wannan daɗin da kai kake batun muka bari, to muna tunanin mu bashi ne saboda akwai aljanna. Sai kai ya haka, sai ya birkice kai, sai kan shi ya zama wani iri kawai, ya ce ai sai kasa magana. Sai ce wannan wai a ce waye digiri shi ne aka yi zo ga suna ana an kaka ma dan bubbuge kai, shi ya ɗauka wa 'yan su zaune gari banza ne. Kai ce to ai akwai wata akwai aljanna. To mu mun san abin da muke bari ɗin nan, muna barin wannan jin daɗin mai ƙarewa ne don mu sami wanda ba zai ƙare ba. Kai ko da kake ƙoƙarin kake ka ji daɗin wannan, to akwai wahalar da ke jiran kai da baka sani ba. Da ka san opportunity cost da kana tare da mu. Eh, to ka gani. To a lokacin lalle mutane sun an yi magana, sun muka yi magana su ce ka abinka da wanda baya ganewa. Wa'annan yara akwai haziƙai, yara ne haziƙai masu ilimi. Yanzu haka ma kirkin a wala wani a don a kwashe mana yan arewa su je su daina karatu. Su kuma dai kaga yara haziƙai malam masu ilimi, maimakon su zauna su wai kuma wai sun watsa da duniya gaba ɗaya, wai kuma addini za su. To ya za ka yi da mutum wanda bai gane da lahira ba, kana tsammanin zai gane wani abu? Sam ba zai iya fahimta abin da muke sam. Shi duk abubuwan da yake kiyasi da su ma'aunai ne na rayuwar duniya, iyakan abin da ya sani kenan. Kuma irin wannan kamar da Allah yake cewa fa'arid amman tawalla an zikrina wa lam yurid illa al-hayata ad-dunya zalika mablaghuhum min al-ilm, zalika mablaghuhum min al-ilm. Iya ka ƙyale wanda ya ba da baya ga ambaton Allah, baya nufin komai sai rayuwar duniya. Zalika mablaghuhum min al-ilm, wannan iyakan ilimin su kenan, duniyan kawai suka sani. To wanda fa gaskiya bai san lahira ba, gaskiya ba ma zai iya gane duniya ba. Wanda ko ya gano abin nan lahira, to shine ke gane kiman duniya. Dubi hadisin manzo da yake cewa da a ce duniyan nan gaba ɗayanta ta yi daidai da darajar fuffuken sauro, to da kafiri bai sha kurɗin ruwa ba. Saboda Allah, menene a fuffuken sauro? In aka tara maka, aka yi maka buhu guda na fuffuken sauro da abin da za ka yi da shi, ko katifa za a yi da shi, inda za a cika maka buhu shaƙe da fuffuken sauro a baka, a sai maka, to fuffuken ƙwara ɗaya ba ma buhun fuffuken. Inda ka san fuffuken sauro yana da wani amfani?
Za ana magani da shi, za a lasa a ji zaƙi, za a ɗan barbaɗa a wani abu wani abu. To wannan shine ya ishe ka misali. To duniya bata kai darajar shi ba, ba an ce ta yi daidai da darajar shi ba ne, bata kai ba ne a wajen Allah ta'ala. Ka san iyakan kaskancin duniya. To ashe ko da kafiri yake ya ba ko ruwa ba ma har yake samun na ci da sha, har ya hau abin hawa, har ya hau gini, domin duniyan ba a wajen Allah ba ta kai darajar fufukin sauro ba. Da tana da kima a wurinsa da ya hana kafir. To kafir amma akan kanta ne za ka ga mutum da yake iyakan iliminsa kenan. A cikin hadisi ya zo, wala taj'al dunya akbar hammina wala mablaga ilmina, kar ka sa ta zama duniya iyakan himmatuwan hankorin mu samu, kuma kar ka sa ta zama iyakan ilimin mu. Wanda ko ainihin bai san lahira ba, iyakan duniya ya tsukewan ganin shi kenan. Saboda haka ba yadda za a yi ka iya wanda bai san lahira ba ya gane mutumin lahira, ba zai gane ba. Saboda shi zai kwatanta shi da ma'aunan duniya ne. In ya kwatanta shi da ma'aunan duniya, in ya dube shi me zai ce masa? Ku gaya man. Mahaukaci. Sai shi wani mahaukaci ne kawai. Kai kaga maimakon da daddare ya bacci, kaga ba bacci ma ke. Mahaukacin ya tashi yana ta wani buge-buge. Yanzu kuma maimakon da ya ci abincin rana, wai yana azumi. Allah dubai haka kawai kake cin abinci. Wannan maimakon ya kaza yanzu kaza yake, kuma an bashi ma wai girma ma cewa ba su. Haba. Kaga shi in ya sa wa'annan ma'aunan rayuwar duniya ya kwatanta mutumin lahira, wa zai gani? Ku gaya mun. Eh, ba gaji zai je ya gani. To shi kuma wanda ya san lahira, in ya ɗauko ma'aunan lahira ya dubi mai hankoron duniya, kuma wa zai gani? Yawa, katon ma gaji ba. Ka gani. Shi yasa ainihin duk ba mu fahimtar juna tsakaninmu da mutanen duniya. Ko da ke ina tsammanin mu mun fi gane su, su ne ba su gane ba. Kullum sunan su a wurin mu 'yan tashin hankali, masu neman malƙwai hannun agogo baya, masu kawo cikas, masu kaza kaza. Mu kuma muna ganin ka Allah sarki, abin tausayi, abin tausayi. In kana gaya mashi don ka tausaya mashi, sai ka ga ina shi ba ganewa zai. To don haka wato ganin cewa fahimtar wannan ba mu same shi ba. Kuma abin mamaki za ka samu sai yi wa mutum ce to a sai aka yi ko kawai kuka gano wannan, ai alƙur'anin dama yana hannun mutane ko suna karantawa. Ba kam da yawa mutum zai karanta alƙur'ani har ya haddace shi, ya san tafsirinsa, amma sai ran da Allah ya so shi da shari'a ya nuna mashi, sai ga ashe tun da yake karatun bai gane ba. Sai ran nan ne kuma zai fara gane ma'anan karatu. Ba kamar da yawa wasu za su gaya maka haka nan, sai ai shi sai daga baya sani ashe da bai san tafsiri ba. Domin da can idan karatun ne shi duk tun farko karatun nasa na duniya ne, saboda haka ko lahiran da yake karanta yana karanta a matsayin labaru ne. Saboda haka ma sai kaga ko an karanta labarin lahira din, sai kaga mutane har dariya ma suke. Ana ma mutane wa'azi, ana gaya musu aljanna, ko ne sai basha da baki, asha ya ɗauka kaman gidan biki ne. In kuma aka karanta labarin wuta, sai kaga duk da haka mai suke basha da baki har wala abin mamaki. Saboda mene? Wai ba su za su shiga ba, mushrikai can za su shiga. Kila shi ma fa babban mushriki ne ba, amma can can ne sai basha. In an karanta a wuta da aljanna duk ba ruwan shi, saboda haka labaru yake shashi. Sai ran da ainihin ya kama hanya sahihiya, rannan zai gano ma'anan ayoyin da yake karanta. Rannan ne in ya karanta na kuka zai kuka, rannan ne in ya karanta na shauki zai shauki. Lokacin ne kuma mutane za su ce mashi ya haukace. Saboda ko karatun addinin ma akan yi shi don a sami duniya ai ko? Eh, haka ne. Eh, hakan yi ya kammala wannan don ya sami kaza kaza kaza. To kar in ja muku dogon zance, ina abin da nake ƙoƙari in nuna shine yana da muhimmanci keɓewa da muke yi domin fahimtan addini, mu kuma yanke daga rayuwar yau da kullum kawai mu ba da lokacin mu don fahimta. Kuma da in ka ɗan yi wannan ya kamata ya zama so mai taɓa kai ma a ƙashin kanka ka ƙoƙari kana yi duk daren duniya, ka ƙoƙarta ka yanke wani su lokuta ka baiwa Ubangijinka wajen ibada. Sannan kuma yanda ka koma wajen kwanciyanka don kai bacci da daddare, to kai ma kanka hisabi daga wayewan gari zuwa yanzu mai ka kulla. Ka lissafta duk abin kirki in kayi, kai tunanin wannan abin kirkin kayi salloli biyar guda nawa a jam'i kuma akan lokuta, ka ba kanka maki. Nafilolinsu kuma fa duk kayi, ka ba kanka maki. To bayan wannan kayi mene kuma na kirki?
Ka ba kanka maki to kansu kuma tana duk abin tsiyan da kai, ka zuba surutu, ka yi dararraku, ka yi giba, ka yi da wani, ka ɗan yi rowa, kamar da za ka ba da wani abu sai wata zuciya ce hana kawai, duk ka lissafta waɗannan su kuma. Sannan kuma ka duba ka gani ƙarshe dai yanzu yau ka yi fasin ko ka faɗi. Sannan ka sami hannunka ka mangara kanka, ka zargi kanka, ka ƙara ƙaimi gobe. Ko ba lura ba, haka nan haka nan, kai ma kan kana buƙatar kullum kai ma kanka haka nan, tun kafin ainihin masu hisabi su zo su yi maka. Haka kuma in ma kana da hali ka sami wani lokaci kai kuma da zaka keɓe don ƙashin kanka ma ka ɗan ɓuya. An yi ba wai irin wannan taro ba, kai kai kaɗai. Ɗan waɗansu kwanaki ba a ganka ba, ka gani. To yanzu za ka fi ganewa da ainihin duniyar da kake zaune a ciki. Yanzu za ka gane ƙimanka da abin da ya rataye a wuyanka. Kuma yanzu za a ga canje-canje a tare da kai. Yanzu kuma masu waɗanda ba san abin da kake ba za su fara ce maka kaza kaza. To an tunatar ne dangane da kamar ƴan uwa kan ta ɗan samun matsaloli dangane da gida, daga gida haka irin a ce ko mahaifin mutum ɗan uwa bai fahimci inda ya sa gaba ba, a ce ai ya shiga wani addini ne sabo, ko abin nan yanzu maimakon ya kaza yanzu kaza ke, kaga ma da ya ɗauko abu tirin abu gunun ban sha'awa kamar zai zama abu kaza, yanzu gashi kuma zai ya kusa. Wannan ina jin wani sakamako ne na misali shi daidai gwargwadon yin abin da ya fahimta dangane da kai ne abin nan zai faɗa. Kila a hankali a hankali zai iya ganowa, amma dai abu maganinsa shine kawai kai dai ka dake kai ta abin da naka ba kuma ainihin za ka taimaka masa a rashin gane ka ɗin ba, sai kai mishi ɗan bayani daidai gwargwado. Ko ba lura ba, wannan bai da wani magani. Kusan kowa ne sai ya ɗan shiga cikin wannan marhala kafin ya zo wata rana ya kwaranye. Maganinsa kawai da wuriya, ko ba lura ba. A dai daure dai a ci gaba da harka dai, ana nan ana nan ana nan, har kuma dai koma ba a gane ka ba, a gane inda ka sa gaba kenan. Alabashi ma a ce to ai shi wannan ku ƙyale shi kawai, in ba addini kai mishi magana ba ba za ku shirya da shi. Shikenan sai a manta da kai a mai addini. In ana da maganan addini a wayo ka. To ana nan ana nan har in haƙa ta cimma ruwa. Ko ba lura ba. Domin wannan baganniya da al'ummar nan take ba wani abu ne illa kawai ta doshi wani ta fantsare daga tafarki ne, ta doshi wani wuri bata ma san ko ina ne. To hankoron mu shine mu dawo da tafarki abin nan ita abin nan al'umman gaba ɗaya kan hanya. Tana iya wani shi kawai yanzu duk sauran mutane kuna son su zama suna da hankali insha Allah. In suka gano za su mutu, suka gano kuma an mutu ana tashi, kuma suka san akwai wata akwai aljanna, suka san kuma akwai saƙon da Allah ya aiko ku yake son su aikata domin su tsira daga wutan nan su shiga aljanna nan, za su yi hankali. To in suna iya wa ko da kowa ne daidai gwargwadon hankalin da zai yi, amma dai ana iya dawo da al'umma bisa turba. Wannan shine hankoron mu. Kuma kamar yadda kusan kowane lokaci nakan ayyan da nakan ce ma yan uwa akwai bukatan ƙwarai ƙwarai ya zama sun ba da kyakkyawan misali, don su sauran al'umma kallo suke yi ba sauraro ba. Duk abin da za ka yi faɗa kana ta magana kana ta magana, shi yana ta ƙura maka ido, shi ba jin ka yake, kallon ka yake. To akwai buƙatar lalle a ga sifa na addini a tare da kai. In fa baka siffata da sifan addini ba, to gara ma ka tsoshe bakin ka daina maganan addini. Don baya da za a yi mutum ya magana addini in shi ba ahalinsa ba ne. Ko ba lura ba. Kirista kan ce akwai wani faɗi da aka ya shahara a wajensu, mai masu wa'azin su kan ce wai kada a yi yadda aka ga suna yi, wai a yi yadda ke cewa mai yasa ba zai yi ba. In ko har bai yi ba to bai sai shirya da kai. Ko ɓatacce zai shirya da kai? Ko ka azami zai maka tsafta? Ko da riga ne, kamar da Bahaushe kan ce in wani ya ce zai baka riga dubi ta wuyansa. Kaga wani ya zo daka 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 da tsumma ya ce zan baka riga, ka ga rigan da zai baka ba za ta kai ta wuyansa ba, ko ba ga wani. Amma idan ya ce zai baka riga, ka dubi wuyansa ka ga riga mai kyau, to sai ka fara ma murmushi, ka san za ka sami riga. To saboda haka in har mutum ya zo ce zai shiryar da kai, zai nuna maka hanya, shi kanshi baya bi, to ya kamata ka nisance shi. Ka san hanyar da zai nuna maka kenan bata.
Yawa. In ku har yake maka bi shari'a ni ƙyale ni na bace, to ƙarya yake. Shari'a inda yake maka shari'a nan ma ba za ka amince ba, kila ma ɓata ne ya kira shi da sunan shari'a. In gaskiya ne ya bi mana. Saboda haka lalle ya kamata a ga addini a tare da yan uwa. Ba kuma ina cewa ai addini don a gani ba ne, a'a, ai addini don Allah. Amma abin da nake cewa har in bai gudana a rayuwanka ba, to lalle za ka zama ka ma yi saddu ne an sabilillah. Domin fa kam da yawa mutane su kallon mu suke, ba su ma sauraron mu. Abinda suka gani shine mu. Abinda ma suna yin kaza, wani mutum ɗaya ne kuma sai yayi fa, ai ko kuma abinda ma sun ce kaza, wani ne kuma ya ce. Saboda haka shikenan wannan abinda suka gani ko suka shine kawai suke hukunci da shi. Saboda haka lalle sai dai kun wani ce a ba dai su ba, sai dai idan wani ne ka gani. Na san wannan har su ma'abuta abin nan riƙon abin da yake iko yanzu sukan mana shaida. Ko wani lokacin da wani DPON 'yan sanda ya je za mu yi wa'azi, sai ya ɗauke amplifier ɗin, sai ya kai wajen kwamishinan 'yan sanda. Sai ya ce ai na je da 'yan sanda ne guda takwas wajen wa'azinsu, suna gani na da 'yan sanda takwas sai suka zuba a guje, shine na ɗauko amplifier. Sai kwamishinan 'yan sanda ya ce su wane suka gudu? Sai ce irin su wai su mu ne. Sai kwamishina ya ce ƙarya ne. Ya ce ba 'yan sandan ka ba, ko soja da bindiga ba za su gudu ba, mayar musu da amplifier ɗinsu kawai. To dama ko shi DPO ya je ne tun kafin ma mu je wa'azin, ya je ɗauki amplifier ya zuba a guje. To da muka je muka yi wa'azi kuma sai nake cewa to kai ɗan kwaikwayo ka dawo mana da amplifier mu. To sai ya ji haushin an yi gashi an ce mishi ya dawo da amplifier, ya kai kwamishin ɗin ya ce mayar musu. Wato kenan wato abin da ke wato kenan su akan su har za su iya mana shaida, ana ce ai wa'annan mutanen ne yan tashin hankalin addinin nan. Je kama sun ce mana yan tashin hankalin addini sun taru a masallaci, shine suna ganin mu da uniform sai suka zuba a guje. Sai wasu ce wane suka gani suka zuba a guje? Ƙarya ne. Kaga wannan shaida ne da su ma kansu kai mana, sun san cewa eh waɗannan da Saudiya sukan ce waɗannan su ne suke addinin su tsakani ga Allah, ba don ka yabe su ko ka zage su ko ka ba su ko ka hana su ba. Su kan wannan shaida ko ba lura ba. Na san kuma akwai wani lokacin da ma wato an taɓa kama mu irin wannan haka, sai ni na fito daga wajen inda ake tsare da ni, zan yi alwala, sai zan kama ruwa, sai na nausa can, sai wani bako yana ce mashi DPO ne, ya kafar wancan gashi can in ya zo sai ya dariya ya ce ai ba inda zashi, shi ba domin ka yake addini ba, ba tsoron kowa, addinin shi yana yi don Allah, za shi ya kama ruwa ne ya dawo. Ta haka nan har sun san cewa su in suna tsarma da yan uwa har sukan ba su dama su je su yi wanki, su je su sayayya su dawo. To har irin wannan shaida din misali haka mutane sun riga irin wannan, to ya zama an ma mutum kyakkyawan shaida, ba domin inda mutum yana yi ne don a yi mishi shaidan ba zai yiwu ba, sai dai yana yin abinsa don Allah, ko ba lura ba, ba don wai a mishi kyakkyawan shaida ba, lalle ne ya zama addinin nan an gani tare da ku. Don haka ne ma yanzu ma iya kamar yadda waɗansu suke yaɗa mana da'awa ɗin nan yanzu, akwai masu taimaka mana wajen yaɗa da'awan, amma ba don suna ƙaunar mu ba, suna zuwa kwararo kwararo suna yaɗa ƙarye. Ce aho, ashe wani mutanen da aka zo aka ce suna kira ya zuwa ga musulunci, ashe ma duk yaudara ne. Sai wani ce haba, shikenan sai wani ya leƙo ya ga yaudara ɗin, ya leƙo daga nan kuma sai ya zauna, sai ya saki jiki, sai kuma sai shi ma ya zama a tare da shi. Sai ya koma sai ce da kake cewa yaudara, ashe duk ba haka ba ne, tsakani ga Allah ne. Ce to ai da ma yake maka kada ka je, yake maka kada ka je. Wai ashe shi yana yi ne don kar a zo, ko ba lura ba, yana so ya kore kai ne kada ka zo, kai kuma daga nan kuma alhamdulillah ashe sai yana ta kawo abin. Yanzu masha Allah a je a ta yi a yada, insha Allah wanda bai ma san da awon ba insha Allah yanzu ya sani, ya zo ya leko ya gani. Saboda haka ne ma wato ainihin sai mu ce su ba da ƙoƙari, sun za su taimaka ma ainihin da awa ta ƙarfi ne. Wanda duk ya je yana faɗan ƙarya to sai ya zama ya ka zo kana binciken ƙaryan ka ga ko da gaske ne, sai ka dama su ma da kansu kan ce kar ka je ka bincika. Da wani zai in ka je inda zaka gane su masu ƙaryan maƙaryata ne, ba za ka yi da zai wa'azin ƙaryan ya ce ai yanzu kaza kaza, ka ce to bari in je in gani, Sai ce mishi karkaje, ko ka je ba za ka gane ba. Ko ka je ba za ka gane ba. Mu ne dai da muke muna nan kusa muka ga abin, saboda haka kai ka yarda da ni kawai abin da na ga maka. Ce a to in gaskiya ne ka ƙyale shi ya je gani mana. Me ne cewa kada ya je? Ka gani? To alhamdulillah, wannan in dai ya zama har mutum yana abin sa fi sabilillahi ne, ko ba lura ba, har ya zama har za a iya masa shaida kan shi kenan zance ya kare. Wannan ma kansa shine babban da'awa ne. Kuma da wannan ne ainihin ya zama su masu ƙoƙarin su faɗa da da'awan abin ya gagare su. Na ji an ce akwai wasu camomin local government na wata jiha da suka taru wajen kamar ko guda takwas ne, suna tattauna cewa wai yanzu ya za a yi yan Shi'a, kamar yadda suke cewa yan Shi'a yanzu suna kwashe mutane. Sai suka tara malaman su masu mara musu ba, laifin ku ne, laifin ku ne, ba wani abu ba. Ku da an yi sallah sai ku fita masallacin, su ku a masallacin suke kwana. To yaya za a yi mutane ba za su amince musu ba? Saboda haka kuma lalle ne ku tashi tsaye. Local government ta ce to za ta taimaka. To amma yanzu taimakon da suka yi musu wai shine wai su je su riƙa wa'azi suna faɗin wai illolin Shi'a. Yace inda gaske ne su ma su je su kwana a masallacin mana. Yanzu ka ji malamin gwamnati yana fab ce kai da sauro fa. Sai kaza a guje, sai ya je ya rubuta rahoto, ai ya kwana shi ma a masallacin, a kawo kuɗin. Mai yin abinsa ko don Allah ba abin da ya dame shi. Saboda haka yana da wuyan gaske a ce ainihin da mai yi don Allah da mai yi saboda wani dalili ba don Allah ba, wai a ce wai za su iya yin gasa ɗayan yi nasara. Zai yiwu? To ba amma fafata mu gani. Akwai wani lokacin da ainihin na ji aka ce ai su ma har wala malaman gwamnati, gwamnati take musu su riƙa yin wa'azi mai zafi, wai ko sa janye mutane, wai su riƙa yin wa'azi irin na ƴan uwa mai zafi. Suka ce ko da za ku zage mu ba damuwa, ku soke mu ɗin, in dai har mutane za su da bismillah su zo su yi wa'azin mai zafi mu ji. Ma ji mutum ya rafki ya yi wa'azin mai zafi, amma ya zaga wajen abokinsa da yake zafin, kuma an sun tattauna tare ko sun yi dina tare. Ko ba haka ba? Haka za ka gane cewa ashe ƙarya ne, ko kuma kafin ya magana ma ya rufe kansa. Bayan ya kamar wani wa'azin da na ji shekaran jiya, aka ce gwamnati ke da laifi, aka soki gwamnati, aka soki gwamnati, sai aka ce to wai ta ilimi ya rushe, gwamnati ta rusa ba wani abu. To amma sai aka ce to amma alhamdulillah za a yi gidauniya yanzu, limamin gwamnoni zai gyara komai. Ba wani ne limamin gwamnoni, gwamnan Kaduna. Ce af af tukka da warwara. An fara wa'azin kafin a gama an rushe shi, an rugurguza wa'azin gaba ɗaya. Ko ba ba shi ne ma na taya mai wa'azin murna, nace ashe kuma yanzu ka zama wakilin limamin gwamnoni kuma. Yau da wa'azinka na yau a masallacin Juma'a da batsatsalin da fasto zai yi jibi a coci duk ɗaya, tunda dai duk gwamna ya sa ku yi. Ne kaga irin wannan ne, ko da ma da gaske ne za a iya tura wasu su je su yi wa'azi irin namu, to su yi mu gani. Mu je zuwa, mu je zuwa mu ga mai yi dan Allah da ranar lahira da mai yi don naira da ganin girman gwamna, a fafata mu gani, mu ga wanne ne zai nasara. Wani abu ne da mu ba mu jin tsoron fafatawa ko da da wahala, saboda mene? An mana garanti na nasara, an mana garanti na nasara. Wannan nasara kam tamu ce, ta yiwu a yi faɗi tashi, amma ƙarshe fa yawa insha Allah. To kuma wannan tunatarwa ce, Allah samu amfana. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.